Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an sace matashin nan jarumin TikTok Abu Salma.
Yanzu Malam Abu Salma yau wurin kwana 3 ba a san inda yake ba, kuma muna kyautata zaton wato kama shi ɗin aka yi saboda wannan maganan da ya yi.
Gwamnan jihar Kano zai aiwatar da zaɓen ƙananan hukumomi nan ba da daɗewa ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. An sace Abu Salma, wani jarumin TikTok wanda ya yi kira a sauke duk wani malamin da ya hana yin zanga-zanga daga membari. Abu Safiyan, wadda shi ma jarumin TikTok ne, shine ya bayyana hakan a wani bidiyon da ya wallafa. Idan ba a manta ba, MI3 Novel ta kawo muku rahoton cewa yadda matashin cikin fushi yake kira a fito zanga-zanga domin nuna wa gwamnatin Tinubu halin da talakan Najeriya ke ciki, tare da kiran cewa duk malamin da ya yi ƙoƙarin hana zanga-zanga a fusko shi daga membari. Wannan kalaman ya janyo cece kuce, har ma wasu malamai ba su ji daɗi da kalaman Abu Salma ba. Abu Safiyan ya ce kusan kwana 3 ba a san inda Abu Salma yake ba, inda ya bayyana cewa suna kyautata zato an kama shi ne kan kalaman da ya yi a baya.
Wato wannan shi ake cewa gamari ga tsinke jaka. Maganar gaskiya, na rantse da Allah, duk wannan dan waken zagayen da ake yi ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. A yi wa wani barazana, a kama wani ko a yi abu kaza, ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Kullum mu kiran mu zuwa ga gwamnati, ta san abin da ya dace. Wannan wuta da take ƙoƙarin ruruwa, wallahi azim gwamnati ta san irin ruwan sanyin da za ta zuba wa wannan wutan ta mutu murus. Amma kila saboda kila ba san gyaran take yi ba, sai take kau da kanta zuwa ga wasu abubuwan da ba za su taɓa haifar da ɗa mai ido ba, sai ma dai ta ƙara tunzura wannan wutan. Yanzu Malam Abu Salma yau wurin kwana 3 ba a san inda yake ba, kuma muna kyautata zaton wato kama shi ɗin aka yi saboda wannan maganan da ya yi. A mare ka, a hanɓare ka, a yi maka duk wani abun da ya cancanci kai ihu, kuma idan kai ihun nan sai wato cizo ya, me ake cewa, abin nan ya zama ƙari. Wannan dai ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi mafita, Allah Ta'ala kuma ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Ba ma son tashin hankali. Najeriya ƙasar mu ne, arewa yankin mu ne, garuruwan mu ba mu da inda ya fi mana nan wurin. Duk wani mutum mai hankali wanda ya san ya kamata, babu abin da ya fi ya kamata ya embracing in ba zaman lafiya ba. To amma shi zaman lafiyan nan samar da shi ake yi. Akwai lokacin da kana son zaman lafiya amma ba zai yiwu ba. So da with wayannan element, abubuwa da halin da mutane suke ciki, na rantse da Allah ba za a taɓa samun zaman lafiyan da ake nema ba. Saboda haka dan Allah, alkawarin da gwamnati ta yi na wato lura da rayukan talakawa da kula da al'amuransu da walwalansu da rayukansu da komai nasu, wannan alkawarin kawai gwamnati za ta cika da wato kashe wannan wuta da take ƙoƙarin ruruwa. Allah Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah kuma ya taimake mu gabaki ɗaya.
Gwamnan jihar Kano za ta aiwatar da zaɓen ƙananan hukumomi nan ba da daɗewa ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka yayin taro na musamman da shugabannin jam'iyyar NNPP na ƙananan hukumomi 44 a gidan gwamnati. Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnati tana shirye-shiryen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 44 domin tabbatar da romon dimokuraɗiyya ga ya isa ga al'umma na ƙasa. Ya buƙaci shugabannin jam'iyyar da su ƙara jajircewa kyautatawa 'ya'yan jam'iyyar da sauran al'umma domin ɗaga darajar jam'iyyar baki ɗaya. Da ya juya kan batun bawa ƙananan hukumomi yancin gashin kansu, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce tuni dama gwamnatinsa ta bawa ƙananan yancin gudanar da shugabanci ba tare da tsoma baki ba. A nasa ɓangare, shugaban jam'iyyar NNPP Dr. Hashim Suleiman Dungurawa ya tabbatar da cewa jam'iyyar ce za ta yi nasara sakamakon irin ayyukan alheri da Gwamna Abba Kabir Yusuf yake aiwatarwa. A nasa jawabin, mai bawa gwamna shawara kan al'amuran siyasa Alhaji Sanusi Sirajo Kwankwaso ya ja hankalin shugabannin ƙananan hukumomi da kada su yi amfani da yancin gashin kai wajen wawure dukiyar talakawa. A ranar Alhamis ne Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya kaddamar da rabon takin zamani na sama da naira biliyan 1 ga ƙananan manoma da suka hada da mata da masu buƙata na musamman. A wata sanarwa da kakakin gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya rabawa manema labarai, ya ce shirin wani mataki ne na cika alkawari da gwamnan ya ɗauka yayin a yaƙin neman zaɓe na inganta rayuwa.
Ta hanyar saka hannun jari a harkar noma. A cewar Sanusi Bature Dawakin Tofa, gwamna ya raba takin ne kyauta ga manoma don rage musu raɗaɗin halin da ake ciki na matsin tattalin arziki. Idan za a iya tunawa, gwamna Abba Kabir Yusuf a lokacin da yake neman zaɓe a 2023 ya yi alƙawarin kawo sauyi a harkar noma ta hanyar samar da ingantattun kayan aikin noma masu arha, kamar yadda ya ƙunshi a cikin kundin manufofinsa da ke shafi na 70 da ya gabatar wa Kanawa mai taken "Alkawari na ga Kanawa." Dawakin Tofa ya bayyana cewa takin zamani samfurin NPK na sama da naira biliyan 1 an rabawa ƙananan manoma 52,800 a faɗin ƙananan hukumomi 44, wanda kamfanin samar da kayan noma na jihar Kano Kasko ta samar. Da yake ƙaddamar da rabon takin, gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa an ɗauki wannan mataki da nufin rage tsadar kayan noma da kuma bunƙasa samar da abinci a jihar. Ya ce majalisar zantarwar jihar ta kuma amince da sayo takin zamani na sama da naira biliyan 5, wadda nan ba da daɗewa ba za a sawar manoman Kano a farashi mai sauƙi. Ya jaddada kudirin gwamnati na ci gaba da samar da abinci ta hanyar samar da taki kai da kai wadda kamfanin Kasko mallakar jihar za ta ringa yi. Ya ce gwamnatin na inganta kamfanin Kasko da sauran cibiyoyin masana'antu na jihar don dawo da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga da kuma ɗorewar tattalin arzikin jihar. Waɗanda suka samu tallafin da suka haɗa da mata manoma da masu buƙata na musamman, ana sa ran za su samu kilo 25 na takin NPK don tallafawa ayyukan noma da kuma bunƙasa noma don inganta rayuwar al'umma. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.